Ka zauna a daren nan ka yi hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kafa 10 za ka yi, kafa 5 za ka yi, kakka kayyade wa kanka. Yana daga abin da zai wahalar da kai, lissafi ta rikice maka ka dawo baya. A zauna ka yi gwargwadon yadda ya kama. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. In ka ji ka gaji sai ka daga hannu sai kai salati, sai ka ce ya Allah dan girman hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ka yaye min halin da na samu kaina, Allah ka biya min buƙata. Ka ta karkare, ka ta kwarkwashe, kana gaban Allah ne ka faɗa, ka faɗi bukatarka. Sannan ka fita an yi sallah asuba sai ka ce liman, e jiya na yi wata addu'a, don girman Allah liman ka taya na addu'a, Allah ya karɓa min addu'an nan. Haka a taro nan, a taro nan, sai ka ga Allah ya buɗe maka jama'a. To duk musulmin da ya roƙi Allah ba sharri, ba ƙeta, ba yanke zumunci, ba wani abin nan sharri a ciki, to ɗayan abubuwa guda uku za su faru. Na ɗaya, imma an yu'ajjila lahu da'watahu, ko dai Allah ya gaggauta mishi addu'an nan tashi a karɓa, wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah zai aje mishi ita wannan buƙatar tashi ya biya mai ita ranar lahira, wa imma an yusrifa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma Allah ya kawar mai da wani sharri da gwargwadon girman sharrin. Allah Maɗaukakin sarki ya kawan mishi da gwargwadon girman sharrin da ya kai girman abin da yake roƙo. Kana roƙon Allah ya baka aljanna, Allah ya baka aljanna, Allah ya baka aljanna. Kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya baka sarauta kaza, Allah ya baka ƴaƴa kaza, Allah ya baka ƴaƴa kaza. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ka ga wannan buƙatar a nan bata biya ba, karka ce bata karɓu ba. Mewa an aje maka ne sai lahira. Mewa wannan abin da kake roƙo na muƙami, mewa Allah zai kai ka ne naɗa ka ka zama hakimin aljanna. Kai ko kana nan kana ta roƙon Allah ya sa ka zama hakimin birni. To kaji birnin da aka ɗauke shi aka saka shi cikin aljanna ya zama me? Ya zama ƙauye. To kana roƙon Allah ya naɗa ka ka zama hakimin birni, hakimin birni, sai ka ji Allah Maɗaukakin sarki bai baka ba. Ranar lahira sai ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya baka aljanna, a inda za ka ga ni'ima da babban mulki wanda ya fi na duniya. Da sahabbai suka ji wannan karatu ya musu daɗi, ƙalu sai suka ce izan naksur. Ta ya manzan Allah, za mu ƙara addu'a mai yawa kenan, za mu zage fa ya manzan Allah. Ƙala sai manzan Allah ya ce Allahu aksar, ai Allah ya fi buƙatar taku yawa. Kun ji abin da nake gaya waɗancan yara. Ko ya ɗaga gini ne kankame man ginin asibiti, sai ga cewa tab shi yanzu ina zai iya bada wannan, su da suke gidan haya ma. Shi na ce amma da Allah da ginin wanne ya fi girma? Shine waɗannan sahabbai suke cewa to za mu yawaita addu'a. Sai kuma manzo Allah ya ce ai Allah abin da ke wurin shi ya fi addu'ar taku yawa, na haka ku yi ta roƙo ba za ku iya ƙure shi ba. Saboda haka jama'a ai ta addu'a. Amma annabi ya ce a duniyan nan kaf babu wani musulmi da zai roƙi Allah sai Allah ya bashi biyan buƙatar shi, ko kuma Allah ya yaye mishi wani sharri wanda ya daidai da abin da yake roƙon Allah ya bashi. Amma da sharaɗi matuƙar bai roƙi Allah wani abu ne wanda yake saɓon Allah ko kuma yanke zumunci ba. A cikin riwayar da al-Imam Malik yayo daga Muwatta daga sahabi Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce matuƙar ɗayan ku bai sa gaggawa da ci da zuci ba da gauƙa, to za a amsa mishi addu'a shi. In har ya ce ai na yi ta addu'a ba amsa mun ba, to faɗin haka da kai ko to ya nuna ka ci da zuci kenan, to ko ka ci gaba da addu'a kuma ba za a amsa ba. In dai har ka roƙi Allah abin da ka roƙa babu sharri a ciki, to ko da Allah Maɗaukakin sarki bai baka wannan abin ba, Allah zai kawar maka da sharri, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada na aljanna. Manzon Allah ya ce duk sanda bawa ya roƙi Allah za a amsa mishi, matuƙar dai bai roƙi saɓawa Allah ba, bai kuma yanke zumunci ba, sannan kuma da sharaɗin bai ci da zuci ba. Aka tambayi manzon Allah mecece ci da zuci, mecece gaggawa? Qala, annabi ya ce na roƙa, na roƙa, na ga dai ba za a amsa mini ba. Shikenan sai asara ta same shi da kare zuci, sai daina addu'ar. Ina jin kuka dubi halin musulmin Najeriya da yawa irin haka ne. Ina mai jin kunyar wannan magana in ce ina ganin kamar Kiristoci sun fi musulmi addu'a. A cikin aƙidarsu sun fi musulmi addu'a, saboda shi Kirista an jingina mishi ya matsa da addu'a. Mu kuma mutanen mu fa sai ga ko addu'a ka ce za a yi, saboda mutane suna ganin a ce to shi kenan sallah sallah sa tashi a tafi shi kenan.
Ka duba mutum ya tafi aikin hajji, jama'a, ga shi ga Ka'aba, ga shagunan sai da bulawus, sai je tun daga fitowa sallar isha yana shagunan sai da bulawus har ƙarfe 3 na asuba. In ka ce mishi kai ka je kai ta dawafi, kai ta gaya wa Allah bukatunka. Allah, ai kwa roƙa mana a saka mu cikin addu'a. Ka ji dan duniya, shi ya tafi can duniya, wai ku ku tafi ku roƙa mishi. Ko kun fahimta, jama'a? Sannan kun san wani abu? A jahiliya idan matsala ta samu mutum daga garinsu, sai ya kullo guziri ya zo ya durƙusa gaban Ka'aba ya faɗa Allah buƙatar shi ya koma. Tun a jahiliya sun san akwai sirri a wannan wurin. Amma sai ga musulmi ya samu kujerar aikin hajji, ya je umara, sai ga gasu nan ana nuno su a gaban Darut Tauhidi suna ta hirar siyasa, suna ta hirar duniya. Idan ka tsaya sai a ce addini mai sauƙi ne, addini mai sauƙi ne, ka ba a hankali. Shi fa bai yi koda a hankalin ba. Saboda haka jama'a, ku rinka addu'a. Ku ji waɗannan maganganu fa yau da muke ta karantawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin wannan hadisi yake cewa zukatan 'yan adam to jakunkuna ne waɗanda ke iya riƙe abubuwa. Wasu zukatan sun fi wasu iya riƙewa. Don haka duk sanda za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah cikin tabbacin cewa zai amsa muku, domin Allah baya amsa wa bawa sai ya roƙi Allah da zuciya wadda take ba gafalalliya ba. Mana duk bawan da ya roƙi Allah da zuciyar da ta zama gafalalliya, ita ce me? Kana addu'ar zuciyarka tana wani wuri, kana addu'ar zuciyarka tana riya maka cewa ka ma san dai ba za ta yi aiki ba addu'ar. Na kawo muku labari a nan bara, musulmi ne a ƙasar Ingila, bature, in other words musulunta yi, amma musuluncin nashi da ya musulunta a ɗan lokaci ya ainihin samu yaƙini akan addinin nashi na musulunci. To menene ya faru? Wannan musulmi sai yashi ba ta da lafiya, sai ainihin aka ce to za a yi mata aiki, amma fa su suna kyautata zaton cewa ko suna da marinjayin zato na cewa 'yar mutuwa za ta yi. Don haka ya sa hannu, idan 'yar ta mutu to gaskiya su ba su da wani nauyi a kai. Ya ce ya yadda. Musulmi ne bature, da ya zo zai sa hannu, mai rubuta? Sai ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wannan kalmar zikiri ce, wannan kalma addu'a ce kuma mai ƙarfi. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Sai ya sa hannu. Da suka tashi ba aiki za su yi mata ba, sun gaji ne su kansu, sai suka je sai suka sa guba, sai suka je suka yi mata allura ta guba cewa ta mutu ta huta, su ma su huta. An yi mata allura, bayan 'yan mintuna kawai sai ta buɗe idanta, sai ta tashi zaune, shikenan ta warke. Ku duba ƙarfin hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Koma cikin Alƙur'ani ka gani. Kafiran duniya ne suka haɗu suka kewaye Annabi da sahabbai a cikin garin Madina. Munafukai suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, mutanen duniya fa sun tara kayan yaƙi za su yaƙe ku, fakhshawhu, ku ji tsoro ku tarwatse. Faqalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me Allah ya ce? Fanqalabu bi ni'matin min Allah lam yamsashum su wattaba'u ridwanallah. Sai suka waye gari cikin nasara Allah, ba wani sharri da ya same su. Ka zauna a daren nan ka yi hasbi Allahu wa ni'mal wakil kafa 10 za ka yi, kafa 5 za ka yi, kakka kayyade wa kanka. Yana daga abin da zai wahalar da kai, lissafi ta rikice maka ka dawo baya. A zauna ka yi gwargwadon yadda ya kama. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. In ka ji ka gaji sai ka daga hannu sai kai salati, sai ka ce ya Allah, dan girman hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ka yaye min halin da na samu kaina, Allah ka biya min buƙata. Ka ta karkare, ka ta kwarkwashe, ka karanta Suratu Maryam, ka ji bawan Allah Zakariya lokacin da ya tashi roƙon Allah, ya roƙi Allah ne da kalmomi na tawali'u. Kana gaban Allah ne ka faɗa, ka faɗi buƙatarka, sannan ka fita an yi sallah asuba sai ka ce liman, e jiya na yi wata addu'a, don girman Allah liman ka taya na addu'a, Allah ya karɓa min addu'an nan. Haka a taro nan, a taro nan, sai ka ga Allah ya buɗe maka, jama'a.